Assalamu alaikum wa rahmatullah. A ‘yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, za ku ga a hannuna ɗaya na kafe hoto na mawaƙi shahararre sanannen mutum a kudu, Davido. A kuma ɗaya hannun na kafe hoto na shahararren mawaƙi a arewacin Najeriya, kamar yadda Davido yake shahararre a kudu, shi ma wannan duk hasadarka baka musun cewa ya shahara a wannan fannin a nan arewa, Dauda Kahutu Rarara. Duk yanda muke, wato tsarin Rarara yake burge ni wajen alherinsa da taimakonsa da abubuwa da yake yi wa abokan sana'arsa, to ba zai hana mu gaya maka gaskiya ba, shine ƙauna. Kuma gaskiya galibi wanda baya cin abinci a ƙarƙashin ka shi ke iya gaya ma ita. Idan zai gyara ko masu ƙauna za su gaya mana, in sun gani sai su ankarar da shi ko su tura bidiyon ya kalla. Yanzu bai ishi abin kunya da abin takaici da baƙin ciki ba a ce a daidai lokacin da aka ɗauke janar ɗin soja da matarsa, kuma janar ɗin sojan ɗan yankinka na arewa bal, ɗan jihar ka, ɗan garinku Katsina, suke cikin daji, maciji ya sare shi ya mutu. A daidai lokacin kana haɗa wani kwambai, kana haɗa wata tawaga ta 'yan Kannywood masu matacciyar zuciyar da suke neman 100,000, 150 don ku tafi Abuja ku nuna Hassan Nuhu da ko Tinubu cewa mulki komai iya tafiya daidai, arewa normal, kuma kuna tare da shi, ya biya ku kuɗi za ku tallata shi don ya zarce a ɗora a yanda ake. Yanzu wannan baya nuna mutum tsirara yanda yake ya cika da san zuciya da san kansa da san ransa da san zuciyarsa. Dauda Kahutu Rarara nan har mahaifiyarsa an taɓa ɗaukewa an kai ta cikin daji, har mahaifiyarsa an ɗauki. Dan Allah wannan san zuciya da san duniya dan Allah bai yawa ba. Kun zama na kawo Davido? An fara buga wasan kofin duniya na wannan shekarar a America, wato World Cup. Yau kwana 3 an fara buga World Cup. Davido daga Afirka yana cikin mawaƙan da FIFA, hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, ta zaɓe cikin wanda za su hau kan dandamali a stadium su yi waƙa don ƙawata wannan kofi na World Cup domin buɗewa. Dama ana haka. Davido, ku je ku gani abin da yi daga shekaran jiya zuwa jiya. Ya je stadium gaban Turawa, waƙar da yi da ya hau kan mumbarinsu na mawaƙan, gaba ɗaya abin da waƙar ta ƙunsa yana yayata wa Turawa da duniya cewa su kawo mana ɗauki, su matsin lamba ga gwamnatin Najeriya ta kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya, ana kashe mu. Saƙon da Davido ya gaya wa Turawa kenan, cewa su koma da shi Turai su faɗa wa kowa cewa Najeriya ba lafiya, ana kashe mu kudu da arewa. Da haka Turawa su sa baki, gwamnati ta kawo ƙarshen yadda ake zubar da jinin mu. Rigar da Davido ya saka ma a jikinsa ya hau inda zai waƙar, duk jikin rigar abin da yake rubuce yana identifying din cewa akwai matsalar insecurity a Najeriya. Abin da aka gani a jikinsa kenan. A daidai lokacin da Rarara yake haɗa kan masu matacciyar zuciya marasa sana'a don su samu dubu ɗari ɗari su je su gaya wa Tinubu arewa lafiya, a daidai lokacin da a cikin daji ga wata mace can da mijinta ya mutu a gabanta, amma babu ikon da ko maƙota za su yi mata ta'aziyya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka san wannan bala'in kuwa? Ka san masifar mutuwar miji a gun mace? A tarihin matan da mijinsu ya mutu, guda nawa za ka iya kawo min wanda suke cikin baƙin cikin da wannan matar take ciki? Wannan bala'in da matar take gani ba ya fi bala'in wacce aka zo gabanta aka yanka mijinta. Domin wacce aka yanka mijinta a gabanta, ba a yin awa ɗaya gidanta yake cika da masu rarrahinta da ba ta haƙuri, da danginta da maƙota har maƙiyanta sai mata ta'aziyya, ko da a zuciyarsu murna suke yi. Yanzu wannan matar, yanzu da nake wannan bidiyon, tana cikin daji hannun 'yan bindiga, mijinta ya mutu.
Amma ko arzikin makoci ɗaya da zai mata ta'aziyya ya ce ki yi haƙuri, babu, ba ta samu ba. Wannan irin bala'i ne wannan? Wace irin masifa ce wannan? A wannan ƙasar a samu mai watacciyar zuciya, mai san rai da san zuciya, ya ɗauki wata tawaga ita fa Abuja, yana gaya wa wannan shugabannin cewa komai iya tafiya daidai, a ɗora a yanda ake, za mu tallaka. Wannan wani irin rashin zuciya ne? Wani irin rashin kishi ne? Wani irin san kai ne wannan? Dan Allah, da irin wannan tsarin, da yaya Arewa za ta ci gaba? Kana da irin waɗannan miyin watan marasa ilimi, marasa zuciya a cikin ku, kuma suna magana a ji saƙonsu, da za ka ci gaba? Ba za a samu ci gaba ba. Da haka mu gaya wa kanmu gaskiya. Muna buƙatar, ba ma buƙatar zanga-zanga a yanzu, domin zanga-zanga ƙara watsa al'amura za ta yi. Abin da muke buƙata a yanzu shine ko dai shugaba Tinubu ya canza salo, mu ga mun zauna lafiya, an daina kashe mu. Yanzu ba maganar ma abinci ake ba, ba maganar ruwan sha ake ba, ba maganar NEPA ake ba, duk an yi ƙaryar ta babu. Ba maganar farashin mai ake ba, a cikin bala'in farashin mai ake, amma ba maganar sa muke ba. Kawai a daina kashe mu, mu ma kwana lafiya, mu sai mai wanfo din, mu kwanta lafiya ma, ba ma fargaba, mu wuce ko ina lafiya. Tinubu ya gyara wannan, sai mu zaɓe ya zarce. Me yasa na faɗa haka? A yanzu wanda suke kewaye da mu, in ka ce ma a canza Tinubu, wa kake so a kawo? Atiku zaka ce, ko Kwankwaso, ko Peter Obi. A 2015 su ne dama 'yan takara: Buhari, Atiku, Peter Obi. 2019 su ne 'yan takara: Atiku, Kwankwaso, Peter Obi, Tinubu. A 2023 da Buhari ko yanzu a 2023 ma ya ta wuce, 'yan takarar da Kwankwaso ne, Peter Obi ne, Atiku da Tinubu ne. Ba haka aka yi ba? Yanzu ma bani su ne 'yan takarar. Wai mu wani irin wawaye ne mu da muke wa Allah zaton ba zai iya canza mana komai ba sai hannun mutum huɗu? Tun muna yara ku riƙe wasu mutane wanda duk manufarsa iri ɗaya ce, ba bambanci tsakanin Atiku, Kwankwaso, Peter Obi, Tinubu, duk abu ɗaya ne, duk manufarsa iri ɗaya ce. Daga mai gaskiya da amana, amma ɗan rashawa mai gaskiya da amana, sai ɗan rashawa mara gaskiya da amana, duk gabaki ɗaya abu ɗaya ne. Wannan irin zato muke wa Allah ba zai iya canza mana rayuwa ba sai a hannun mutum huɗu? Yanzu mun wa Allah kyakkyawan zato, mun wa Allah adalci? A ƙasa mai mutum miliyan kusan 300, mu kafe sama da shekara 20, wasu mutane huɗu biyar a hannunsu kaɗai Allah zai iya kawo canji? Mu da ƙiƙan ina ne? Ba wanda za ku zaɓa, ku masu kallo na, in ba a cikin wannan mutanen yake ba. Wanda ba san Tinubu, Atiku yake so. In ba haka ba kuma iya gidan Kwankwaso. In ka ne ƙaramin ba gani ba, kuma gidan Peter Obi, a nan kuke. Dan Allah, yanzu wani zai ce da ni, to wa nake so a zaɓa? Kai ma hukaci ne, sana gaya ma wanda zaka zaɓa. Ai da ma zato ake kayi hankali, shi yasa aka ma katin zaɓe. Ana wa yara, ai ba ai wa yara katin zaɓe. Kai ake zaton kayi hankali, amma ni kake son ma tunanin wanda zaka zaɓa. Kai jakin ina ne kaje kai katin zaɓe? Ai asali ma sun ba katin zaɓe ne saboda suna ganin ka kai shekarun hankali, amma ba su yi ƙananan yara. Kuma kai katin zaɓen, kuma ka zo ka ce min to yanzu abu zama za mu zaɓa kenan. Kai baka san me kake ba, jakin ina ne kai ka je kai katin zaɓe? Wannan ita ne matsalar da muke ciki. Assalamu alaikum.